الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidi Abu Ayyub Al-Ansari, da muke gabatar da karatun littafin Kitabul Kaba'ir a ranar Juma'a. Barkanmu da sake haɗuwa a yau ma Juma'a, insha Allah za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A yau Juma'a 24 ga watan Rabi'u Sani, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a da shekara 1444, wanda ya daidai da 18 ga watan 'yan albashi 2022. Idan ba a mance ba, muna cikin wato darasi na babban laifi wanda yake magana akan wato rashin tsaruwa daga fitsari, mutum yana fitsari yana fallatso masa. To Allah ya muna cikin abin da malam yake kawo mana na azaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za a yi wa mutumin da duk baya tsaruwa daga fitsari. A wancan sati mun jawo hadisai guda biyu, inda muka karanta hadisin manzon Allah da ya zo cikin Bukhari da Muslim, inda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: istanzihu min al-bawli fa inna amata azabil qabr min. Yake cewa ku tsaro daga wato ainihin fitsari idan kuna yi, domin mafi yawan abin da yake jawo azaba a kabari ba komai ba ne, fitsari ne. Wannan hadisi ne wanda kuma Darul Qutni ya fitar da shi. Mala ya ce summa inna man lam yataharraza min al-bawl fi badanihi wa siyabihi fa salatuhu ghayru maqbula. Yake cewa a wannan wanda baya tsaruwa daga fitsari, yana fitsarin ya samu fako, yana yin fitsarin, fitsarin yana dawo masa, ma'aikin Allah ya gaya mana kamar yadda hadisi ya gabata. To malam shi ma ya ce to a gaya wa wannan mutum, a gaya masa wannan fitsarin da yake taba jikinsa da tufafinsa, fa salatu ghairu maqbula, sallarsa ba karɓaɓɓiya bace. Allah subhanahu wataala baya buƙatar sallarsa domin ba shi da tsarki. Kaga saboda bai da tsarki kuwa ba za a karɓi sallarsa ba. Wa rawahu Hafiz Abu Na'im fi Hilya. Abu Na'im ya rawaito a cikin Hilyatul Awliya, yake cewa an Shaqi bin Mati al-Asbahi, daga wannan bawan Allah, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce: arba'atu yu'dhuna ahlan nari ala ma bihim min al'adha. Mutane guda huɗu suna ‘yan wuta suna cutuwa da su saboda abin da suka kasance suna ciki na halin kazanta da kuma abin da suka kasance suna aikatawa a gidan duniya. To ‘yan wuta ma suna cutuwa da waɗannan masu hali guda huɗu, in ji malam a wannan hadisi na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Yas'auna ma bainal hamimi wal jahim, suna kai komo tsakanin wutar hamim da jahim. Wa yad'una bil wayl was sabur was sibur, ana kiran gurin da suke da wail, wato wani kwari ne a cikin wutar jahannama, kwari wanda yake ambaliyar wuta, kwari ne wanda yake ba da wuta wacce ya fi ƙarfin na ko'ina daga cikin wutacen jahannama. Wa yaqulu ahalin nari li ba'dihim ba'da, sai 'yan wuta sashinsu su ce wa sashinsu: ma balu ha'ula'i qad azuna ala ma bina min al'adha. Sai su ce, me ke ga waɗannan mutanen ne da suke cutar da mu da abin da yake tare da su na ƙazanta, ƙazantar da take tare da 'yan wuta, ai waɗannan masu aiki huɗu da za mu faɗa, to bala'in da suke ciki yana na ƙazanta da wari da wato ainihin abin da yake na abu mara daɗi, to suna cutar da sauran 'yan wutar. Sai waɗannan su ce, me ke ga waɗannan mutane suke cutar da mu haka? Shikenan.
Sai idan suka faɗa haka, ƙala rajulu, ƙala sai su ce farrajulun mughalliqun alaihi tabutun min, wato su wato ‘yan wutan bayan ma sun tambayi, za su tambayi waɗannan me ke gare ku, za su tambaye su me ke gare ku na wato ainihin ƙazanta da cutarwar da kuma kanku ba ta ƙyale ku ba, gashi mu ma ta zo ta same mu saboda bala'i ba da masifa. To shikenan ana nan ana nan sai farrajulu mughalliqun alaihi tabutu min jamri, sai wani mutum daga ciki wanda aka rataya masa murhun wutar jahannama, murhun gaurashi, murhu ne kawai na gaurashi saboda bala'i da azaba. Wa rajulun yajurru ama'ahu, da wani mutum wanda shi kawai yana nan gashi nan gashi nan baya nan baya nan saboda azabar da take wato samunsa, shine mutumin da yake wato fitar da irin wani ruwa na mugunya, kuma bayan ruwa na mugunya azabar da ake masa ta wuya, ana shaƙe shi, ana shaƙe shi saboda azabar da yake ci. Allah ka tsare mu. Malam yake cewa wa rajulun yasilu fammuhu qayhan wa damma wa dama. Malam yake cewa da kuma wani mutum, shi wannan mutumin ba komai ba ne face wato bakinsa, fammuhu bakinsa yana fitar da wato ainihin ƙaihan, kamar ka ce ruwan kurji, ruwan mugunya, wa daman da kuma jini kawai yana amansu a cikin wutar jahannama. Kaga dole wanne warinsu su damu yan wuta. Shikenan wa rajulun ya akulu lahamuhu, da wani mutum shi kuma yana cin naman jikinsa, wa iyazun billah. Ka ji fa bala'in da suke ciki. Qala sai ya ce fa yaqulu li sahibu tabut, sai na ce ga wannan ma'abocin tabut wanda aka rataya wa murhun ƙarfe na gaurashi, a azanallahu an zalik, Allah ka tsare mu daga haka. Sai aka ce ma balul abadi qad azana ala ma bina min al'aza, ce me ga wannan mutumi da yake cutar da mu da abin da yake tare da shi na abin cutarwa da kazanta. Fa yaqulu, sai ya ce innal abda mata wa fi unqihi amwalin nas, wannan mutumin ai ya mutu ne a wuyansa akwai wato haƙoƙin mutane, ya cinye filin wancan, ya sace gonar wancan, ya kwashe kuɗin wancan, ya kashe wancan, ya zalunci wancan, ya cinye wancan kuɗinsa. To a kansa akwai wato haƙoƙin mutane da yawa a kansa. Summa yuqalu lil ladhina yajuru ama'ahu ma balul abdi qad azana ala ma bina min al'adha. Sai a tambayi wannan mutumin wanda yake shan wahala ta wuyansa, a tambaye shi me ke gare shi, me ke gare shi na wato abin da yake na kazanta da yake cutar da mutane, mutane suke wato ainihin cutuwa da shi 'yan cikin gidan wuta. Fa yaqulu, sai ya ce innal ab'adu kana la yubali, kana la yubali aina ma asaba al-bawl min, kana la yubali, innal ab'adu kana la yubali aina ma asaba al-bawl min. Ce wannan mutumin ai ba wannan laifinsa ya kasance duk inda ya ga wato ainihin inda ya ga dama fitsari ya kama shi kawai sai ya tsaya yi. Ya ce yake cewa ba ruwansa da gaban mutane, ba ruwansa da ba gaban mutane ba, ba ruwansa da nan fako ne in yi fitsarin fitsarin zai dawo masa, a'a shi ba ruwansa da wannan, ko ina yi yake. Wala ya ghsiluhu, kuma baya wanke fitsarin, zai yi fitsarin ba zai wanke ba. To kaga me shi yasa ake azabtar da shi azaba, mummunar azaba. Summa yuqalu lil ladzina yasulu famuhu qai'an wa zaman, sannan a tambayi ga wannan wanda bakinsa yake zubar da mugunya da jini, ma balul ab'adu qad azana ala ma bina min al'adha, tambaye shi me yake gare shi na abin da yake na cutarwa da har gashi abin da yake tare da shi na azaba da kazanta yana cutar da sauran ƴan uwansa na cikin wutar jahannama. Wa yaqulu, sai ce innal ab'ad kana yanzuru kulla kalimatun qabihatun fayastazilluha. Ai wannan mutumin ya kasance shi kuma wanda bakinsa yake aman jini, Da kuma mugunya. Shi laifinsa shine wato ya kasance duk kalmar da ya gani ta mummunar kalma ta batsa, sai ya tsaya ya wato naƙalce ta, ya tsaya yana amfani da ita a bakinsa, yana karantawa ko yana faɗe, duk irin wannan munanan kalmomi sai ya faɗa. Kaga irin wannan abu gashi abin da ya jawo masa a cikin gidan wutar jahannama. Allah ka tsare mu da wannan. So saboda kuma me, bayan haka yana jin daɗin wannan mummunar kalmar da yake faɗi. Kamar zamanin nan irin waƙe-waƙe na batsa da na banza, abubuwa wanda ba alkhairi cikin faɗansu, irin waɗannan abubuwan su suke kai mutum ga ya halaka, saboda ba alkhairi ba ne. Amma mutum ya lazamci alkhairi na abin da yake waye ambatan Allah da tasbihi, shine abin da ya fi kamata a ce mutum yana yi. A don haka ne malam ya ci gaba da kawo mana cikin wannan hadisi, yake cewa wa fi riwayatin, a cikin wata riwayar, kana ya akulu luhuman nasi wa yamshi bin namimati. Ayu ya kasance shi wannan wanda bakinsa yake aman jini, a wata riwayar ai aikin da yake ya kasance yana yawon annamimanci ne. Shine ya ɗau zancen wancan ya kai can, daga can ya ɗauko ya kai can, wannan shine kawai aikinsa. Wani ma kuɗi ake bashi ya ɗauko zance daga can. Yanzu kamar harkar siyasa da take munafunci, za ka ga wannan ya tura wancan ya je can wancan ɓangaren ya kwaso masa abin da yake na zance a mazaunin yana ɓangaren ya kawo masa. So kaga wannan irin wannan halin shine ya jefa wannan mutumi a cikin wuta. Annamimanci kenan, ɗaukan zance daga nan ka kai can. Wannan munin aikin ya kai inda ba a tunani, kuma don haka abu ne mara kyau, mu guje shi, ba shi da amfani, abu ne wanda ma'aikin Allah ya nuna mana ba shi da amfani. Summa yuqalu lillazina ya'kuluhu lahamuhu, sannan a faɗa ga wannan wanda yake cin naman jikinsa, ma balul aqadu kada azana ala ma bina min al'adha, menene ga wannan sha'anin wannan mutum da yake cutar da wato ainihin abin da yake gare shi na kazanta ko na cutarwa, yake wato ainihin cutar da mu. Fa yaqulu, sai ce innal ab'adu kana ya'kulu luhuman nasi, ai wannan ya kasance yana cin naman mutane, ya'ani bil ghibati, ya'ani ana nufin da giba, ai da kabar gun sai yi da kai, kana tashi ka tafi sai isa gulmarka, ma'ana gibarka ke ne inga cin namanka danyi, ai wane kaza kaza, ai wane kaza, kana tashi. Shi sa manzon Allah wani hadisi yake ce mana innal ghibatu ashaddu min az-zina, giba kayi da mutum baya nan wanda ka je kai zina, kaga fa girma da laifi irin na zina, amma manzon Allah ce innal ghibatu ashaddu min az-zina, giba yi da mutum, yi da dan uwanka baya nan, shi ya fi maka girman munin laifi akan ka je ka yi zina. Da malamai suka ce zina laifi ce wacce tsakaninka ne da Ubangiji, in ka nemi yafiya ya yafe ma, amma wannan dan uwanka abokin halitta ne ka saba masa, sai ka nemi yafiyarsa sannan ka zo ka nemi yafiyar Ubangiji. To yasa kaga a nan gurin giba koyi da mutum ko wannan ba shi da amfani. Kawai mutum ya tashi ko yana nan ko baya nan, kuma abin da mutum ka san idan an faɗa ma kai ba za ka ji daɗi ba, kada ka faɗa, kada ka ambaci ɗan uwanka da wannan. Kuma mafiya yawan masu giba ko masu yi da mutum ba su iya faɗan alkhairin wanda suke gibarsa, ko da da yana da alkhairi ba za su iya taɓa faɗa ba, kullum sai dai a faɗi sharrinsa, wanda duk ɗan adam kuwa yana da sharri yana da alkhairi, wanda daidai gwargwado kamar yadda manzon Allah ya ce kullu bin adama al-khata'un wa khairul khata'un at-tawwabun. Duk ɗan adam masu zunubi ne, masu kuskure ne, amma sai dai waɗanda ba sa yin waɗanda kuskuren su yake da amfani, idan sun yi kuskuren suna neman gafarar Ubangiji, Allah ya gafarta musu, sai kuma Allah ya gafarta musu. Ashe kaga a nan gurin yana da kyau mu kula da annamimanci da giba, duk ba shi da amfani. Me naka na yi da mutumin da bai nan, ko da yana nan kada ka faɗi abin da zai bata masa rai, domin babu Babu kyau a cikin musulunci irin wannan abu. So wannan ya zamanto a cikin wannan darasi ana so a nuna mana tsaruwa daga fitsari, mu dinga kiyayewa. Mala ya ce fa nas'alullah al-afwa wal afiyata bimannihi wa karamihi innahu arhamur rahimi. Mala ya ce muna roƙon Allah lafiya da yafiya da kuma abin da yake na wato dacewa da girmansa, domin shine mai rahma mai jin kai. Mala ya ce mau'izatan, tunatarwa, ma'ana wa'azantarwa. Ayyuhal abidu tazakkaru fil Masari allazina sabaqu, ya ku bayi, ayyuhal abidu, ya ku bayi, tazakkaru, ku wa'azantu, fi Masari allazina sabaqu, wato ga waɗannan waɗanda sun tafi, ba su sabaku, sun gabata, ma'ana waɗanda suka yi wa suka mutu suka shuɗe. Wa tadabbaru fi awaqibihim ainan talaku, ya ce kuma wa tadabbaru, kai tunani, fi awaqibihim, game da sakamakon su, ma'ana makomarsu, ainan talaku, aina suka kasance, suna cikin ni'ima ne a kabarinsu ko suna cikin azabar Allah. Wa alamu annahum qad taqasamu waftaraku, kasani, wa alamu, kasani, annahum qad taqasamu, haqiqa su an rarraba, waftaraku, suna da buƙatuwa. Amma ahlul khairi, ya ce ka sani, amma ma'abuta waɗanda suka kasance ma'abuta alkhairi, waɗanda suke cikin ni'ima, fasa'idu, to suna ji cikin jin daɗi, sun ji daɗin su. Wa amma ahlu sharri, amma kaga wa ma'abota sharri, fashaqau, to sun halaka, suna cikin sakamako wanda yake mummuna. Fanzur li nafsika, kai duba ga kankin kanka, qabala an talqa malakau, gabanin ka haɗu da abin da za ka haɗu da shi. Shin kai ma ka yi aikin alkhairi kake buri domin ka haɗu da Allah lafiya? A'a, ko ku aikin sharri kake domin ka je ka ci ɗan bantan uban duka a ranar gobe alkiyama? Allah ka tsare. Don haka malam ya ce, ya kawo baituka, yake cewa wal mar'u mislu hilalin inda ma tal'ihi yabdu di alam latifan summa yattasifu. Malam yake cewa wal mar'u, shi mutum, mislu hilali, misalin jinjirin wata ne. Shi duk inda mutum yake, inda ma tsalihi, lokacin da ya bullo, ma'ana lokacin da jaririn wata, kaga dan mitsitsi ne kuma abun ban sha'awa, yana burge kowa. Ran da aka ga wata, a ce ga wata, to dan jariri ne. To kamar haka mutum yake. Ya budu di alam, yana fitowa ne dan jariri ƙarami, latifa, abun soyuwa, a gan shi ya burge, summa yattasiku, sannan kuma sai ya haɗu, yattasiku, sai zama ya cika, ya kai zuwa ga daren 15 ko daren 14, shine sai ga ya cika haskensa. Yazdadu hatta idza ma tamma aqabahu karrul jadadina na qasan summa yamtahiqu. Mala yake cewa yazdadu, wannan watan yana ƙaruwa, yana ƙaruwa, hatta idza ma tamma aqabahu, har sai ya cika sakamakon gwargwadon abin da zai cika. Idan yayi kuri ranar daren 14 da ya gama cikawa, to daga nan sai fara raguwa, yana raguwa, yana raguwa, yana koma baya. Ina fata an fahimta. Idan nan da wata ya fito yana ɗaya ga wata, za a gan shi ɗan siriri, abun ma wani ai ta nuna masa baya gani. Haka yana zuwa yana cika, yana cika, yana cika, yana cika. Me zai biyo baya? Sai ya zo ya cika gaba ɗaya, ya kuri. Daga nan kuma idan daga daren 15 sai ya fara raguwa, haskensa yana raguwa, kuma kurin yana raguwa, yana raguwa, har idan kana kallonsa da asuba ta gabas sai ka dinga ganin shi yana kankancewa har sai ya koma kamar yadda yake. To haka ɗan adam yake. Allahu allazi khalaqakum min dha'fin, Allah ya halice ku daga rauni, sannan bayan rauni Allah subhanahu wataala ya hore muku ƙarfi, kake jin samartaka da ƙarfi, kake jin ba wanda ya isa. Idan ka samu matashi baligi, ji yake duk unguwarsu ba wani sadauki kamar sa, shi sai ya bubbuge kowa. Lokacin da kuma tsufa ya zo masa, duk wato ainihin jijiyoyinsa suka tashi, furfura ta zo masa, kamar an masa wato barin gari a kansa, to sai ka ji yana rigima, yana faɗan abin da Yana cewa ba shi faɗa abin da alhali shi faɗa ba. In zai tsallaka titi sai ana tsaya ba tsallakar da kai ba za ka iya ba. Haka duk abin da zai sai ana to ka game ƙarfinsa ya ragu. To haka wata yake shi ma daga farko yana ban sha'awa. Haka mutum yake yana farkon rayuwarsa ɗan jariri abin ban sha'awa, yana girma yana girma, haka har ya zo ya disa shi ya zama tsoho. Karul jadadina, mala yake cewa wato kamar mutane waɗanda suke sababbi ko yara kenan ko wasu abubuwa makamanta wannan. Amma ko kuma karul jadadina, malam ya ce karul jadadina, idan ka kalli ma'anar karul jadadina shine dare da yini. Lokacin da dare yake tahowa haka haka daga farko yana fara yana fara har ya kai ƙarshensa. Haka shi ma yini yana fara yana farawa har ya kai ƙarshensa. Duk za ka ga lokacin da gari ya waye za ga gwanin sha'awa, rana ba ta fito ba, ba zafi daidai gwargwado za ka ji daɗi. Amma da rana ta ɗaga wajen 12 sai ka ji garin gaba ɗaya ma zafi. Amma da yamma ta yi rana ta faɗuwa sai ka ji daɗi. Haka shi ma da magriba ya zo sai ka fara jin daɗi daidai gwargwado. Dare yana tsalawa haka asuba tana tahowa sai ka dinga jin wata iska musamman da zafi, sai ka dinga jin ta iska ce mai daɗi. To haka ma da ce karul jadadina, kamar wato ainihin yanda dare da rana yake hauhawa, naqsan summa yamtahiqu, yana tawaya daga ya kare rana ta shiga dare ya kare, dare ya kare rana ta shiga, rana ta kare dare ya shiga. Yamtahiqu haka yake ta kakkarewa yake ake ta yi. Kana shababu radda'an qadi buhujat bihi. Malam yake cewa kana shababu, hakika su matasa, matashi shine shabu, shine radda'an qad buhujat bihi, hakika yana yin farin ciki lokacin da yake samartakarsa. Zaka samu jari saurayi, yana saurayi dan gaye da shi, yana jin daɗin rayuwarsa, yana ganin shi yanzu ya fara rayuwa, mutuwa ma ba za ta riske shi ba, ai sai ya tsufa, ayya ina cikin jin daɗi na, ina cikin cilin ɗina, ina cikin kaza kaza, za a dame ni da zancen wani yin sallah ko yin azumi ko yin ibada dai gashi nan da sauransu. Ina fata an fahimta. To irin wannan shi ya zamanto cewar suna su matasa suna cikin farin ciki, qad bahujat bihi, sun wato ainihin nishadantu, sun cika da farin ciki. Faqad tatayara minhu labila kharaqa, sai yake cewa haƙiƙa faqad haƙiƙa tatayara minhu, daga nan suna tashi daga wato samartakar, shekarunsu suna ƙarewa ne. Lalbila kharaqa, lalbila kharaqa, suna tafiya lokacin da sai an je rayuwar gaba ɗaya sai a ga ta halaka ta ƙare, ba amfani kai da komai ba. Wa mata mubtasimun jaddal mushibu bihi kallailu yanhadu fil a'jazihi al-uffaqu. Mala ya ce wa mata mubtasimun, suna mutuwa su masu aikin alkhairi, mubtasimun suna masu murmushi, suna masu murmushi, jaddal mashibu bihi, wato lokacin da suka tsufa, suka tsufa, ga tsufa ya same su, sun tsufa, lokacin mutuwarsu kuma za su cika suna masu farin ciki. Shi yasa ranar alkiyama Allah ya ce su ne waɗanda fuskokinsu suke haske, nazira, suke haske, wujuhun yawma idin nazira, fusakun suna haske, su ne fuskokin da za su ga Allah, ila rabbiha nazira, ga ubangijin suna yin duba. Shine abin da malamai suka ce wannan fuskoki ne wanda suke mutuwa suna murmushi, kallaili yanhaddu fi ajazihi al-uffaq, kamar dare ne lokacin da yi duhun dare sai ga wata ya kece. To kamar haka idan suka murmusa, to kamar haka ne, ko kuma a ce kamar yadda dare yake zuwa ya tsala sannan daga baya zuwa tafi, to su ma haka za a yi kamar ba a yi su ba. Ajibtu waddaharu la tafana ajaibahu, ma da ce ajibtu, ku yi mamaki, waddaharu shi zamanin nan da kuke gani, la tafana ajaibahu, wato abubuwan ban mamakinsa ba sa karewa. Eh, zamani ba abubuwan ban mamakinsa ba sa karewa. Zaka ga abun kullun kullun sabon abu, Wanda yake na ban mamaki, kullum sai kaga sabo ya zo a cikin zamanin nan. To shine ma da ya ce waddaru zamani la tafana ajaibahu, wato abin da yake na abin ban mamakin sa ba sa karewa. Min raqinina ila dunya wa qad sadaqu, yake cewa min raqinina ko min raqibina, daga cikin waɗanda suke mahaya zuwa duniya, ma'ana wanda suka zo duniya, wa qad sadaqu, suka gaskata da kuma sha'anin ita duniya. Wa qalama naghasat bil faja'i sahibaha, ai tana wa qalama naghasat bil faja'a, ai tana zuwa ta suri mutum sura ɗaya kwale lokacin da bai yi mamaki ba, bil faja da fuja'a bai sani ba, ta ɗauki wanda yake ma'abocin cikinta. Bi tariqil faja'i watan ghasi qad taraku, lokacin da za ta zo kamar walƙiya ta tafi da kai, sai dai a dinga labari, da da wani muke yin kaza, sai a ce da da wani muna karatu da shi a masallacin nan, amma babu shi yanzu. Sai a dinga irin wannan lissafin za a yi, ko kuma a ce ɗazu-ɗazun nan fa muka rabu da shi, to ta ɗauke shi kamar walƙiya mutuwa, ko ta ɗauke ka kamar walƙiya. Eh, to kaga shine mutum ake so ya dage da aikin alkhairi. Malai ke cewa darul li ahli bihal ajalu muhalika, yake cewa darul gida ne wanda yake li ahadin biha, waɗanda aka yi alkawari da ita, li ajal zuwa wani lokaci, muhalikan wanda za ta ɗebe duk wani wanda yake cikinta, na cikinta za su halaka. Wa zutta jaribi, sannan kuma wanda ake jarraba fiha a cikinta, ka'ifun farko, ka'ifun farko, wanda yake bakin ciki yake damuwa, to shi ma zai rabu da ita. Mai farin ciki ya rabu da ita, to shi ma mai damuwa mai bakin ciki shi ma zai rabu da ita. Ya lirrijali lam lim khudu'in bi batiliha, yake cewa ya ku wato ainihin mazaje waɗanda suke rafkana ga barin duniyar nan, suke shagala ga abubuwan da suke marasa kyau, marasa daɗi, marasa amfani, na ƙarya, na ruɗin duniya. Ba'adal bayanu, ma yake cewa bayan an maka duk wani bayani, duk wani bayani an maka na cewar duniya ba tabbata ba ce, abubuwa waɗanda suke na saban Allah babu daɗi. Mala yake cewa wal maghrur biha yasiqu, to wannan da ya shagaltu da ita har ya halaka, za a azabtar da shi da ita duniya din, zai ta shan wahala, yana ta tashi faɗi, yana ta shan wahala. Ga kana neman ta amma tana gudu ita duniya. Amma aikin Allah shine wanda ya kamata kai masa wannan, kai ta binsa da gudu, wanda shi bin kama yake yi, ya zo ya same ka har inda kake. Eh, Allah ya sa mu dace. Malam ya ci gaba da kawo mana, yake cewa aqulu wan nafsu tad'uni li zukrafiha, yake cewa aqulu, ina cewa, wan nafsi, da ita rai, tad'uni, da take kirana, da take kirana, li zukrafiha, zuwa ga abin da take so kawai na soye-soyen zuciya, na san rai. Ainal muluku mulukin nasi wasuqi ko wasuqu, yake cewa ainal muluku muluku, ina sarakuna gaba ɗaya ranka ta kaf, yau ina su Ado Bayero. Ainal muluku mulukun nasu, ina sarakuna sarakunan mutane, wasuqu, da sarakunan kasuwa, duk suna ina? Babu su. Ainal ladina ila lazati hajanahu, ina ga waɗanda suke takama da jin daɗin duniya suke tinƙaho nasu Abacha. Qad kana qabluhum aishu wa martafaqahu, haqiqa an rayu gabaninsu, an yi rayuwa wacce take ta jin daɗi, amma yau kamar ba a yi su ba. Amsat masakinuhum faqran mu'attala, mala ya ce an zo yanzu an wayi gari ko an yi ni an yi yammaci cewa makwancinsu suna cikin halin buƙata ta rahamar Ubangiji, amma me rahama kuma suna bukatuwa wacce take buƙata mai tsanani. Ka annahum lam yakunu qablaha khuliqu, kamar sun kasance a duniyar nan gabaninsu ba a taɓa halitta ba. Ka annahum lam yakunu, kamar su ba su kasance ba, qablaha, gabaninta, khuliqu, ba a halice su a cikin duniyar nan ba. An shafa labarinsu, babu su, ba zancen su. Ya ahalin lazzati darul la baqa allaha, Ya ku ‘yan cikin gidan da ba dawwama za a yi a cikinsa ba, inna iqtirara bi dhilli za'ilin amaku. Yace hakika ka sani za a zo a girgiza ka, ma'ana za a zo a tafiyar da kai a cikin wannan duniya kamar ba a yi ka ba, za a shafe babinka. Kamar yadda Bahaushe yake cewa wata ran sai labari, to mai labarin ma za a neme shi a rasa. Yau idan za a nemi wani labarin in ba a rubuce ba, to wannan labarin babu shi, saboda su ma masu labarin sun tafi. Kamar akwai, Allah ya ji kan rai, kakana wanda ya karantar da ni ilimin addini. Akwai abubuwan da wanda sai yanzu idan na je gurin wani neman su, sai a ce ai ka bar su a gurin kakanka da ya rasu, suna gurinsa, ai tun da ya rasu mu kanmu ba mu san wannan abu ba, shi za ku je ku tambaya. Wasu mun same su a rubuce, wasu kuma babu su, wasu kuma takardun sun lalace saboda dadewa. To kamar haka ne za a ce ba wataran sai labari, to me labarin ma ba za a same shi ba. Allah ka rufa mana asiri. Wannan shine ƙarshen wannan babi na magana a cikin abin da ya shafi idan mutum zai fitsari ya suturce kada fitsarin ya dinga dawo masa yana bata mai jikinsa, domin ya kada ya haɗu da azabar Allah da fushin Allah, ya dinga kiyayewa abin da shari'ar Allah Maɗaukakin sarki ta zo da shi. Sai alkhabiratu sab'a wa salasun, kabira babban laifi na 37 shine arriya, riya, yin abu dan wani ya gani. Ka yi abu don ka nuna mutane ka iya karatu ne, ko yin sallah ce, ko yin azumi ne, ko yin wani aikin alkhairi ne, ko sadaka ce, duk abin da za ka yi dai don wani ya gani, to shi ake kira da riya, ma'ana ka nuna wa wani ya gani. Alhamdulillah, dan kuma ya yabe ka. Qala Allah ta'ala mukhabbiran an siffantuwa da wannan siffa ta munafunci. Da yawa wasu gaurayen ba sa fitowa sallar asubahi da kuma sallar isha'i. Kaga wannan kuskure, don haka manzo Allah ya mana nuni zuwa ga cewar siffa ce ta munafukai. To su idan munafukai suka tashi za su yi sallah, to za su yi ne dan a ga sun yi, da ba dan ana ganin sun yi ba za su yi ba, da ba dan ana ganin sun yi ba ba za su yi ba. To dan haka ya zamanto cewar suna nuni ne zuwa ga in sun tashi za su yi sallah a ga za su yi. Wa qala ta'ala, Allah, wannan aya da muka ja ta zo cikin suratul nisa'i aya ta 142. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Allah subhanahu wa ta'ala yayi mana nuni yake cewa fawailul lil musallin, azaba ta tabbata ga waɗansu masallata ko ga masallata, allazina hum an salatihim sahun, allazina waɗannan hum da suka kasance an salatihim ga sallolinsu sahun, mana marafkana ne ga barin yin sallar akan lokacinta, ga wato ainihin rafkanar da suke yi ga barin yi akan lokacinta, shine fassarar Abdullahi bin Abbas. Ma'ana sun kasance ba sa yi, shi su ɗauki azahar su haɗe ta da la'asar, ko kuma azahar la'asar magriba sannan za yi, ko kuma azahar la'asar magriba isha sannan za yi, kuma idan an zo wuf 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 kaga an dundungura an yi an gama. To wannan shi ake kira caccaken kurshiya. To su ne wannan Allah yake cewa azaba ta tabbata a gare su. Wai wani shashasha daga cikin shashashin yan boko dan kawai ya dan ji larabci, wai sai ke cewa ai to gashi Allah ya ce za a yi wa masallata azaba, saboda shi shashasha ne, an gaya masa turanci larabci ne. Idan da kuma aka ce ya yi il'irabin wannan aya ya fitar da ita yadda ya kamata, ba zai fitar da ita ba, amma ya lankwasa ta, ya ce kawai ya fahimta da cewa Allah zai azaba ga masallata. Waɗanda ake nufi su ne masallatan da ba sa yin sallah da haƙƙinta kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu, kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ganni ina yin sallah. Sannan abu na biyu, ba sa yin sallar akan lokacinta. Sannan abu na uku, ba sa yin tsarki yadda ya kamata. Abu na uku huɗu, ba sa baiwa sallah haƙoƙinta na niyya da kabbarar harama da tsayawa a kalli alƙibla da yin karatu da tsayawa a nutsu a samu tumanina, duk ba sa yi. To su ne Allah ya ce za a yi musu azaba. Ko da wancan kawai dama exercise suke, don akwai wani wanda ya ce shi fa wannan sallar exercise kawai yake, Shi wahala kawai ke, bai ga amfanin ta ba, amma zai fito da ɗan tracking ɗinsa, da safe ya fita jogging, ya fita morning training. Zai iya wancan, amma ba zai, yana jin wannan shi kawai wahala yake, yana yi ne kawai don dole. Kaga irin waɗannan su ne yura'unan nasa, waɗanda suke nuna mutane ayyukansu, in ba a gaban mutane ba za su yi ba. Ta yawa za ka sami irin wannan. To Allah ka samu dace, Allah ka tsare mu daga irin waɗannan ayyuka. Allazina hum yura'un, waɗanda suke nunawa, suke nuna ayyukansu. Wannan cikin Suratul Ma'un aya ta 4 har zuwa ta 6. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa: ya ayyuhal ladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Ya ayyuhal ladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas. Allah yake cewa: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tubtilu sadaqatikum, kada ku bata sadaqokinku, bil manni wal adha, da gori da ƙazanta. Ai ni na baka, da ba dan na bashi ba da yana ta buƙata. To babu wannan a musulunci. Kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nasi, sai ya kasance kamar waɗannan waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu don riya, don su nuna mutane suna ciyarwa. Eh, su ne. Kada ku dinga gori in kun ciyar, kada ku bata sadaka ku da yin gori da ƙazanta da aibantawa da duk wani mummunan abu. Kada kai yi haka. In kai sadaka, ka bar abun a zuciyarka. Shine abin da ake cewa kai kyauta da dama, hagun bata sani ba. Ma'ana ba wai lokacin da zaka bayar da sadakar kai haka ka ɓoye wannan hannun naka na hagu, a'a, ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi, ka yi sadakar nan, idan da son samu ne, kamar yadda malamai suka faɗa, shi wanda ka bawa bai ma san kai ka bashi ba. Shi wanda ka bawa bai ma san kai ka bashi ba. To idan kuma ta kai da ya san kai ka bashi, to daga kai kada ya zama wani ya san kai ka bashi, shi ma kada ya san cewar daga shi wani ya san ka bashi. A'a, ku biyu ka sani, na ukun ku Allah ne. To haka ake so ya kasance an yi sadaka. Ba a so a nuna wani, ba a so a sanar da wani. Amma yanzu ka kaddara mutum ne ya baka riga, abin da ake sai idan ka sako zai ce, "Wane ba dama, ni na bashi rigan nan fa, kaga har ya kashe ta." In ma mota ce, in ma abin hawa ne ko me, sai ka ga wai mutum yana, "Ni na ba wa na kaza, amma kaga har ya lalata abin nan." In dai kai ka bashi, ina ruwanka da ya lalata? Ai ka gama magana kai tun da kawai ka bashi. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce kada mu bata sadakokinmu da gori da ƙazanta, sai ya zama mun zamo kamar waɗanda suke ciyarwa don mutane su gani. Suratul Baqara aya ta 264. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa: faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Allah subhanahu wataala yake cewa: faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda yake so ya haɗu da ubangijinsa lami lafiya, falyamal amalan saliha, sai ya aiki aiki nagari, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya hada wani da Ubangiji lokacin bauta, ya tsarkake Ubangiji, ya wato ainihin samu nutsuwa wajen cewar Ubangiji shi kadai ya cancanta a bauta masa. Wannan aya ta zo cikin Suratul Kahfi aya ta 110. Malam yake cewa ai la yura'i bi amalihi, ai kada ya dinga nuna aikinsa, ya dinga bayyana dan mutane. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: inna awwalan nasi, haqiqa na farkon mutane, yuqda alaihi yawmal qiyamati, wanda za a fara masa hisabi ranar alkiyama, rajulun is tashhada fi sabilillahi fa ata bihi fa arrafahu ni'mahu fa arrafaha. Shine mutumin da ya wato ainihin shaida, ya halarci yaƙi saboda Allah, mana ya tafi ɗaukar kalmar Allah saboda Allah. Bayan ya je ya yi wannan yaƙin, bayan ya yi wannan yaƙin, ya kuma san ni'imar da take cikin wannan yaƙin, sai yake sanarwa, yake yayatawa. Ƙala, sai aka ce, Ma alimta fiha, me ka sani game da sha'aninta? Qala, sai ce a qatalta fika hatta istashhadatu, na yi yaƙin nan a ciki saboda kai. Zai ce yayi yaki ya kashe saboda Allah a ciki. Qala kazzabta, sai Allah ya ce a ƙarya kake. Gashi ne ya je yaƙin saboda Allah, a ganinsa ya fita yaki saboda Allah, amma sai dai ba haka ba ne. Sai Allah ya ce masa me ka sani game da sha'anin shi yaƙin? Sai Allah sai ya ce wa Allah ai abin da shine yayi yaki a saboda Allah ya kashe. Qala, sai aka ce da shi, a ce da shi kazzabta, ƙarya kake, walakin naka fa'alta ko fa'altu li yaqula huwa jari wa qad qila thumma amara bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi an-nar. Walakin naka fa'altu li yaqula huwa jari, ai ka aikata haka ne, ka yi yaƙin ne a filin daga, ka kashe ko a kashe ka saboda a ce kai jarumi. Wa qad qila, kuma hakika an faɗa an ce kai jarumin ne, sai kuma me? Kaga an biya ka, waɗanda kai dan su gani sun ce ka gani, sun ce ka iya, to me rage maka? Sun ma'amara bihi, sai ya yi umarni da shi, wasu yi ba la waje yi a tawul kaifin na, sai a wato tisa ƙiyarsa har sai an sada shi da wutar wuta. Allah ka tsare. Wa rajulun, da mutumin da ya kasance wa sa'allahu alaihi, Allah ya masa budi, wa aqahu min asnafil mali, Allah ya bashi nau'o'in dukiya, yana da gida, yana da shanu, yana da raƙuma, kamfanonuwa da gidaje da abubuwa dai na dukiya kala-kala. Fa ata bihi fa arrafahu ni'mahu fa arifa, ya san daɗin dukiyar, ya san ni'imarta, abin da duk wato ainihin abin da ya ƙunshi dukiyar. Qala, sai a ce da shi fa ma amilat fiha, me ka aikata a cikin wannan dukiyar taka? Qala, sai ce, idan mun koma baya shi ma a can kamar yadda muka kuskure wajen faɗe, fama amilat ne shi ma, so sai yake cewa fama amilat fiha, me ka aikata da wannan dukiyar, me ka aikata a cikinta? Qala, sai yake cewa ma taraktu min sabilin tahatu an yanfaqa fiha illa anfaqtu fiha laka. Yace ai ban gushe ba ina ciyar da ita, ina so in ciyar da ita fi sabilin tahibbu an yunfaqa, ina so in ciyar da ita a cikin abin da ya shafi saboda Allah, saboda kai Allah. Qala, sai ya ce da shi kazzabta, ƙarya kake, walakin naka fa'alta li yaqula huwa jiwadu faqad qila, kai haka ne dan a ce kai mai karamci ne, kai mai kyauta ne, to kuma an faɗa sai me? Summa umira bihi fasuiba ala wajhihi hatta ulqiya bin nar, sai a ta sake sa shi ma har wuta. Wa rajulun sa'al, wa rajulun, kaga fa ya ciyar din, yayi duk abin da zai yayi, sadakar ya tara, ya ba da sadaka, amma me ba dan Allah ya ba, dan a ce shi mai kyauta ne. To an faɗa mai kyauta ne, amma hakan me ja masa? Ya ci yayi ne dan a ce, to an ce, to kaga an biya shi. To ran alkiyama sai a ta sake sa cikin gidan wuta. Allah ka tsare. To malam ya ce wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu, da mutumin da ya koyi ilimi, malami kenan, shi ma ba a ƙyale ba, da ya koyi ilimi, bayan ya koyi ilimi ya koyar da ilimin, wa qara al-qur'ana, ya kuma karanta al-qur'ani, fa ata bihi fa arrafahu ni'matan fa arifa, ya zo da shi ya san daɗin qur'ani, duk wata ni'ima da take ciki da waye da sauransu. Qala fa ma amilat fiha, tambaye shi me kai aiki da wannan ilimi da qur'ani da ka sani. Qala ta'allamtu al-ilma wa 'allamtuhu wa qara'tu fika al-qur'an, shi ai na koyi karatu, na koyi ilimi, na kuma karantar da ilimi, na karanta alqur'ani saboda kai ya Allah. Qala kazzabta, sai a ce ƙarya kake yi, walakin naka ta'allamta li yaqula huwa alimu, ai ka je kai ilimi ne dan a zo a ce kai malami ne, to an faɗa kai malami ne, shikenan. Shi yasa ka ji malamai an ce akramaka, ce almajiri ne, eh almajiri ne, saboda tawazu. Eh idan ana malam kada ka dinga baza kai, kana ba da faɗi, kana jin kai malami ne, a'a, bisa ala sabili tawazu sai ka dinga kaskan da kai. Eh An taɓa wani malami, shi malamin ashe malamin bogi, an zo ana akaramakallahu yana fasa kai, yana ba da faɗi, ya sha alkyabba da waye. Don an zo ana Nana nan sai aka zo aka gabatar da shi abin da yake na sha'anin addini. Ta inda aka gane akaramakallahu ba malami ba ne, an gabatar da shi sallah ta azahar, duk wannan babu matsala tunda abu ne wanda yake na sirri. To shikenan sai ki fitowa sallolin da za a karatu. Ana Nana nan sai aka zo aka ce da shi, to abin da za a yi, akwai wani bawan Allah sun mutu, ana so a raba musu gado. Kuma akwai malamai fa kawai kallonsa suke yi, sun san duk irin take-takensa. Sai aka zo aka ce ya raba. Ai ana Nana nan da ya kama kame kame, ai fatarar ɗaya sai aka gano ba malami ba ne. Kuma an ce aka rama kallawa na ba da faɗi, ba zai ce almajiri ba yi tawadu. To irin wannan shine kuskure kuma halaka. To shi ma aka a ci sai a ce masa ai ƙarya kake saboda kayi ne dan a ce ma malami. To kuma an ce ma wa qara'ata li yuqalu huwa qari'un, ka karanta qur'ani ne na ce kai mahiru ne, kai qari'u ne, wato kai makaranci ne. Da yawa shi sa ni abin da yanzu ban yarda da shi ba na musabakar karatun alkur'ani. Da yawa matasa an dora su akan su je su yi karatun qur'ani don su zama mahaddata, su zama sun koyi, ai sun je sun samu duniya da wannan. Wanda kuma kaga bid'a ce shi ma, wanda manzon Allah bai bayyana da qurra'un, yana da sahabbai zakakurai matasa kuma, wanda za mu zo a cikin karatun Riyadus Salihin na karatun bid'a da muke ran alhamis za mu je. Kuma idan ka sa matashi yayi karatun Qur'ani ya haddace ba dan Allah ba, kaga wannan laifi ne. Da yawa kuma yanzu matasa an ka same su, za ka same su matashi ko sallah ba zai fito ba ana sallah, shi yana hadda Qur'ani kuma ba dan komai ba, dan ya je ya musabaka. To kaga me amfanin wannan karatun? Lokacin muna yara, lokacin muna makarantar allo, idan ana rubutu da an fara kiran sallah ko an fara yunkurin kiran sallah, sai ka ji ana ku tashi. Me ya amfanin karatun da babu sallah? A tashi a je a yi sallah sai a dawo a ci gaba. To yanzu ga mafiya yawan matasan da suke wannan musabakar ba sa fitowa lokutan sallah. Allah ka samu dace, Allah ka iya mana. Malam yake cewa a wannan hadisi za a ce da shi, za a ce da shi, ai ka yi karanta, ka karanta dan a ce kai makaranci ne. Summa umira bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fin nar. Haka shi ma za a ta saki yarsa, za a je a azabtar da shi a cikin wuta. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Za mu dakata a nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa ya zama na daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu alada. Abinda muka yi kuskure na daga ƙarancin ilimi ko tuntuɓan harshe, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana. Allah ya iya mana. Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Allah ka tsare mu, ka tsare imaninmu, ka tsare zuciyoyinmu, ka tsare addininmu, ka tsare mana mutuncinmu ya Allah. Ya Allah, zaɓe da yake to Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. Allah ya Ubangiji, kowa da bukatunsa na alkhairi Allah ka biya masa. Allah ya Ubangiji, ka zaunan mana da ƙasar mu lafiya. Dukkanin shugaban da yake nufin mu da sharri, Allah kada ka sallata shi akan mu. Ya Allah, dukkanin wani shugaba da bai kishin mu, Allah kakka ba shi shugabancin mu. Ya Allah, dukkanin wanda baya tausayin al'ummar nan ta musulmi, Allah ka hana shi mulki. Ya Allah ya Ubangiji, muna roƙonka ka tausaya mana. Tsadar rayuwa, kuncin rayuwa, wahalhalun rayuwa, Allah ka yi mana maganin su. Waɗanda suke aikowa a yi musu addu'a, muna roƙonka ya Allah ka biya ma kowa bukatunsa na alkhairi, ka biya ma kowa bukatunsa na alkhairi. Marasa lafiya gida da asibiti, yara da manya, maza da mata, ya Allah muna roƙonka ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana lafiyar gari da ta jiki. Allah ya Ubangiji, ka ji kan magabatanmu, ka ji kan iyayenmu, malamanmu ilmu wal qur'anu matanan wa tafsiran, Allah ka ji kansu, ka saka musu da gidan aljanna. Allahumma izzana bi ta'a wa la tuzillana bil ma'siyah, tarfat ayun wa la aqalla min dhalik bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم ببركة الصلاة عليه جعلنا بالصلاة عليه من الفائزين، وعلى حوضه من الواردين شاربين، وبسنته وطاعته من العاملين، ولا تول بيننا وبينه يوم القيامة يا رب العالمين، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. الحمد لله رب العالمين.